Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wace matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai. Amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya hana ki. Dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki, kuma alhali yana da shi ba bashi da shi ba. To in har kina so mijinki ki mallake shi saboda ya riƙa sakar miki hannu, saboda mijinki ya zama a tafin hannunki, kuma kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa miki dukkan abin da kike so. Kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Da ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijin naki insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka wa dukkan mace matar aure da kike da miji, mijinki amma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, baya wani sakar miki hannu. Kuma alhali mijin naki ma yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samun kuɗi sosai. Amma kuma mijin naki baya sakar miki hannu, baya buɗe miki bakin aljihu, baya wani kyautata miki, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki, duka abin da kika nema a wajensa baya baki. To in har kina so ki mallake mijinki ya zama a tafin hannunki, in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa sakar miki hannu sosai, to ki amfani da wannan sirrin mallakar a kansa. Wata macen kuma sai ka ga ita saɓani take yawan samu da mijinta, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban. Wata ma har ka ga mijin yana mata barazanan zai sake ta dai da sauransu. To in har kina so ki mallake mijinki saboda tsakaninki da shi a zauna lafiya lafiya, babu tsangwama, babu wani abu, to ki wannan sirrin. Wata macen kuma sai ka ga ita da mijinta, ko idan mijin ya ƙara aure haka, to sai ka ga baki ɗaya mijin ya watsar da uwar gidan ya koma kan amaryar. To in har kina so ki dawo da hankalin mijinki kanki, in har kina so ki janyo hankalinsa ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirri. Domin wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske mujarrabin, sai dai in mace matar aure baki akan mijinki ba. Amma in dai kina da miji kuma kin tabbata mijinki yana da wadata, yana da arziki, yana da hali, amma kuma baya sakar miki hannu, baya kyautata miki, baya baki irin su kyaututtuka da sauransu, ko in kin tambaye shi abin ma sai ya ƙi baki, duka abin da kika nema baya baki, to ki wannan sirrin ki ga ikon Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko za ki tanadi farar takarda, za ki tanadi tawada.
Idan kika tanade su sai ki tafi jeji. Idan kika je jejin nan sai ki samo itace na lalle. Idan kika samo itacen lallen nan sai ki ciro shi. Kina ciro shi yana ɗanyen nan za ki samu reza ki feƙe shi ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan haka za ki a jikin farar takardar. To za ki ga an buɗe mimun ɗin nan, za ki saka ke sunanki a sama sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Amma da itacen lalle ake rubuta. To bayan kin saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya sai ki tashi sai ki alwala. Bayan kin yi alwala sai ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Bayan kin ɗaura a saman carbinki ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Maliki Yawmiddin da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa ya riƙa sakar min hannu dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema a wajensa Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. Allah ka sa duk abin da na nema a wajensa ya bani. To kullum za ki yi wuridin Maliki Yawmiddin ɗin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki yanka sai ki sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu sai ki saka ta ta ƙone. In dai kin yi wannan sirri yanda muka faɗa miki za ki ga yanda za ki mallaki.